أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ma badu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutane da yawa suna yi mana ƙorafi akan ba mu fassara musu mafarkin mutum ya ga ɗan uwansa mutum ba. To shine muka ga ya kamata mai masa bayani a taƙaice. Abdulgani Anabulsi a cikin Ta'diru ya kawo bayani cewa idan mutum ya ga wani wanda yake ɗan adam ne irinsa amma majahuli, ma'ana wanda bai sani ba, a farke da za a tambaye shi bai san wannan mutum ba, bai taɓa ganin irinsa ba. To lallai mafarkinsa wani lokacin yakan yi nuni a bisa shi kan shi ne aka nuna ma kansa. Ma'ana Allah ya nuna masa kan shi ne da kanshi. Shi wanda ya mafarkin to shi ya gani shi kansa, ba wai wani ba ne daban, shi aka nuna masa wata halitta daban, amma shi ana nuna masa karan kansa ne. Idan ka ga wannan ɗan adam ɗin wanda baka sani ba yana aikata alkhairi, mai yiwuwa nan gaba kai ne za ka aikata haka, ko kuma in kana aikata haka ka dage ka ci gaba. Idan kuma ga tana aikata sharri, to lallai kai ke aikata wannan sharrin, ko kuma nan gaba ka ji tsoron aikata haka. To lallai wani lokacin idan ka ga mutum guda ɗaya baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa ganin irinsa ba, to a tsorace ma irin wannan mafarkin, baya da kyau. Abdulgani Annabi sai ci gaba da bayani ya ce idan ko ka ga mutane guda biyu, to lallai za ka amintu daga wani tsoro da kake ji na wani abu. Idan sun kai uku kuma, Allah maɗaukin sarki zai hore maka tsantseni daga aikata abubuwa na haramce-haramce. Idan ka ga mutane da yawa, Allah zai tausaya maka, ma'ana wanda suka haura uku. In kuma ka ga ɗan adam wanda ka san shi ya san ka, kuma har ka ga ka karɓi wani abu a hannunsa, to mai yiwuwa hakan zai iya faruwa a bayyane, ko kuma wani wanda ya kama da shi, ko wani wanda yake yana da addini ko ƙabila ko yare irin shi, za ka karɓi wani abu a hannunsa a bayyane. Wani lokacin kuma idan ka karɓi wani abu wajensa wanda kake so, to gurinka ne zai cika daga cikin gururrukan da kake. In ya zamanto wanda ka karɓi wani abun wajensa ma'aboci ƙauna ne tsakanin kai da shi. Idan ka ga ka karɓi wani abu wanda yake ya yi kama da sutura sabuwa, kamar taguwa da wando ko riga kawai sabuwa, to lallai soyayya za ta ƙullu tsakanin kai da shi, kuma rihin asiri zai zama tsakanin kai da shi da a ce za ku yi kasuwa ko wani mu'amala daban. Idan kuma ka ga ka karɓi igiya a hannunsa, to mai yiwuwa wani alƙawari ko amana tsakaninku za ta ƙullu. Idan kuma ka ga ka karɓi dukiya a wajensa kamar kuɗi, to gaskiya ana nuna za a ɗebe ƙauna daga watan ainihin al'amura tsakaninku masu kyau. Don mai yiwuwa ma ƙila gaba za ta afku tsakaninka da shi, mai yiwuwa, saboda abin da ya sa mafi yawa mutane wanda suke ba da kyauta ba suna yi don suna so ba. Ilimi ne ake ba da shi ake so, amma ba suna yi don suna so ba. Ko kuma tsakaninka a samu tsakanin kai da shi a samu wani abu na tanakuri, wani abubuwa da haka na ɓacin rai tsakanin kai da shi. Duk wanda ka sani ya san ka daga cikin dukkan bani adam, to lallai hakika alkhairi ne ganinsa. Idan kai irin wannan mafarkin, ka gode ma Allah. Ko dai kai kanka ne ka ga kanka, ko kuma a'a wani jinsi ne wani wanda ya kama da kai, ko ya kama da wani ɗan garin da kake, ko ya kama da mai sana'a irin taka. Idan ka ga mutumin da kake so yake son ka kuma ka ga ka san shi, to lallai haƙiƙa ɗaukaka ce za a samu, matuƙar an ga yanayin da yake babu wani alama na ɓacin rai, ko an gan shi da sanda, ko an gan shi da takobi, ko an gan shi da igiyoyi, ko an gan shi da wani abu wanda yake tabbas ana iya yin sihiri da su ko wani abu na cutarwa.
Hakika ganin ɗan adam cikin abubuwa biyu ne suke faruwa, ko dai alkhairi ya sauka ko sharri. Wallahu alam. Ko wanda ya gani ya yi mafarkin wani ƙasƙanci ya same shi ko ɗaukaka, ko baƙin ciki ko farin ciki, ko gaba ko kuma soyayya ta afku. Amma duk lokacin da ka ga wani mutum, to lallai ɗayan waɗannan abubuwan ana sa ran yiwuwarsu. Allahu alam.